Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ta ce, "Maman Sidra, kullum posting ɗin capsule kike yi, kullum capsule kike posting na gyaran fata. Ba kya posting na gari ne? Wai shin shi ba a yin na gari ne?" Na ce, "Ina kika baro collagen? Ina kika baro collagen? Ai collagen ƙarshen magana kenan, hajiya ta. Ki zo ki yi amfani da collagen glowing powder. Mai da tsohuwa yarinya ne, skin whitening ne, skin glowing ne, younger looking. To me kike so bayan wannan a fatan ki, hajiya ta? Ko fa shekarun ki ya ja, in kika yi amfani da collagen glowing powder zai mai da ke yarinya ne ƙarama. Don haka ki zo ki amfani da collagen glowing powder, ya gyara miki fata ki, ya sa ta yi tightening, sannan ki haske mai kyau, jiki duk madara. Wannan abun fa za ki same shi ne kawai a Sidrehan Beauty. Sannan ki amfani da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da tunanin wai in kin daina amfani da shi zai baki matsala ko kuma kin ci gaba da amfani da shi zai baki matsala. Kayan mu is natural 100%. A duk inda kike za mu iya kai miki kayan ki cikin sauƙi, ki same shi cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Haka zalika har ƙofar gida, a duk inda kike za ki samu kayan Sidrehan Beauty, har ƙofar gida zai ƙaraso miki, ki karɓi kayanki cikin aminci. Sidrehan Beauty ta ku ce collagen glowing powder, mai da tsohuwa yarinya. Ƙarshen magana kenan, hajiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 8. A baya Bita ya ja kujera ya zauna. Sakwara da miya ta zuba mai wadda ta ji nama da stockfish ga uban ugu leaf, sai kamshi miya ke faman yi. Ta zuba mai lemon kwakwa da ya sha madarar gari. Maruf ya wanke hannu a cikin wani ɗan bowl da ke gurin. Ya janyo plate ɗin ya fara ci kenan sai ga Sumayya ta dawo. "Oyoyo ya Ma'aruf, dama yau zaka dawo?" Cewa Sumayya tana ƙarasawa wajen shi da sauri. Cikin farin ciki da murnar ganin shi da ta yi. Banza da ita yi yana ci gaba da cin abincin shi. Kamar bai ji ta ba. Har ta ƙarasa kusa da shi ta ja kujera kusa da shi ɗin ta zauna. "Welcome ya Ma'aruf," ta sake faɗa. ‘Yar ƙaramar sakwarar da ya gutsura a jikin spoon daga bakin shi ta karɓa ta cinye. Shi kuma lokacin ya haɗe ta bakinsa yana ƙoƙarin cewa "Thanks." Yana faɗa tun duk abubuwan sun faru ne cikin ƙanƙanin lokaci. Da ce ya san haukan da za ta yi masa kenan da ya maƙale godiyar da ya furta. Sumi cikin ranta ta ce, "Wai thanks. Shi da zai ce min okay ko yawwa sai ya ce min wani thanks. Sai ka ce na yi masa kiss." A fili kuma murmushi ta yi tare da ƙura mai ido kamar za ta cinye shi. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ji take ina ma zai tsaya da ta rungume shi, ta ji shi a jikinta. Wannan pink ɗin leɓen nashi ba abin da zai hana ta ɗora nata a kai. A hankali ta lumshe idanuwa ta buɗe su tar akan nashi tana cewa, "Yaya Ma'aruf, inda ta yi maka zancen different event ɗin da za a yi, ka yi shiru baka ce min komai ba. Dan Allah yau kar ka tashi ba mu gama magana ba." Da abin da suke yi Madre na jin su, har mamakin su mai take yi, irin yadda ta ji tana zuba surutu, kuma duk akan yadda bikinsa zai kasance ne. Shi ko gugan naku yayi shiru, sai faman cin sakwarar shi yake yi, tamkar jariri ake ba mawa. Da ya ji surutun nata yayi masa yawa ne ya saka shi kallanta da manyan idanuwan shi ya ce, "Sumi, wai ba kya gajiya da surutu ne? Ani ina cin abinci yake son mu yi magana? Da yake haka aka yi teaching ɗinki ko? Ba na son hayaniya. Ki je ku shirya ko me za ku yi. Ba ni da lokacin tsayawa yin ƴan waɗannan abubuwa. Abi?" Ba ta wani ji haushinsa ba, ta ɗaga mai kai tare da miƙewa ta bar gurin. Hannun ta riƙe da wata leda mai ɗauke da magungunan mata. Da ta je Biba ta raka ta suka siyo gidan wata hajjiya mai komai da ruwanki. Da kallo ya bi ta ta shiga room ɗinta. Ya girgiza kai tare da wanke hannun shi. Dandan ya yi losing appetite. Sumayya na shiga ɗaki ta zube kayan akan gado. Magunguna ne sun fi kala 20, kowanne da amfanin shi. Ta ɗauki wata katuwar jarka ta fara kwankwaɗa abin da yake ciki. Ko rashin daɗin abin bata ji ba, har ta sha rabi. Sannan ta ɗauki wasu ta fara cusawa a private part ɗinta da auduga. Bayan wasu 'yan watanni, gidan cike yake da 'yan uwa da abokan arziki na duka ɓangarorin biyu, amarya da ango. Badare baki ya ƙi rufuwa ana aurar da auta. Duk inda ka ganta bakinta da murmushi. Ƙawayenta na gurin aikinsa sai zolayar da suke yi, sai dai kawai ta yi dariya ta wuce, don murnar da take ciki ta fi komai yawa a zuciyarta.
Tana fitowa compound ta hango Ma'aruf ya sha uwar kwalliya. Kai da ka gan shi ka san cewa shi ne angon. Abokan shi guda uku suna biye da shi, su ma duk sun sha ado. Masha Allah, so classy. Madare ce ta saka mai murmushi tare da komawa cikin ɗaki. Dan kar mutane su ga zakewar ta tafi ana yi da ita a baki. Waje suka fita inda maza suke, manyan mutane da ƙananan ma'aikata. Kai da kaga taron, ka san ba ƙaramin mutum ne ya tara su ba. Maruf ya yi mamaki dan shi ya san ba wani invitation card ya raba ba. Amma kaf abokansa na ƙasashen waje da na gida Najeriya, kaf ɗinsu sun zo. Shi kansa mamaki yake yi na tambayar kansa, to ya sanar musu? Ya tambayi zuciyar shi, amma bata ba shi amsa ba. Ko dai Nasir ne mai wannan aika-aikar? Ya juya yana kallon Nasir da ke ta faman gaisawa da mutane tamkar shi ne angon. Amma ko idan shi ne sai ya yi mishi rashin yam, ya faɗa a cikin zuciyar shi. Sannan ya fara smiling yana gaisawa da mutane shi ma. Kunnuwan shi ne suka jiwo mishi ana cewa an daura auren Muhammadu Ma'aruf da Sumayya Ma'aruf akan sadaki 200,000 da makullin mota mai tsadar gaske. Daram dam, ƙirjin shi wani irin bugawa. Cikin shi ce, 200,000 sadaki. Waye ya ce min zai ba da hawan wannan kuɗin? Shi da yake son albarka aure. Uwa uba har da kaki. Shi da bai niyyar siya wa Sumayya mota yanzu ba sai ya ga irin takunta a gidan aurensa. Salim ne ya tabo kafaɗan Ma'aruf ɗin, ganin tamkar bai san an shafa fatiya ba. Yi firgigit yana kallon shi. Kafin shi ma ya kai tafin hannun shi masu tsananin taushi ya shafa fuskar shi a hankali. Kai Ma'aruf, ka saki jiki, mutane sai kallon ka suke yi. Sai tunanin ko baka son auren ne. Please, dan Allah ka maze kawai, ka zama namiji. Shawarar Salim ɗin ya ji yana sauƙi ajiyar zuciya. Fitar da komai daga ran shi, aka fara gudanar da taron cikin kwanciyar hankali. Sai da abokan shi suka fara tafiya, sannan ya samu damar shiga cikin side ɗin shi, su da Sinasir da sai tsiyan suke mai, amma ya ƙi kula su. Yana zuwa ya cire babbar rigar shi, dama duk ta ishe shi, ji yake tamka an ɗaura mai ƙaton dutse. Yi saurin shiga bathroom ya faɗa cikin jacuzzi yana sauke ajiyar zuciya. Ikon Allah, ya farta cikin ran shi. Wai yaushe aka ɗaura wa aure? Ikon Allah. Shi bai taɓa kawowa zai yi aure nan kusa haka ba. Sai ga shi da wacce bai taɓa tunanin hakan za ta faru da ita ba. Lallai kan mutum ya ja da ikon Allah, domin shi ne mai komai. Sannan mai yin komai ɗin ba wai ɗan adam ba. Ya daɗe a cikin ruwan kafin ya fito, ya sanya bathrobe ya wuce dressing room. Nan ɗin masu da ya daɗe yana shafa mai, sannan ya shirya ya fito cikin shirinsa. Shadda ce ya saka ash kala ta zarce, ta yi bala'in kyau. Ya fita falo wajen siyasar. Nasar da Samira suna ganin shi suka shiga mai tsiya. Yana yi masa murmushi. Yana zama sai Hidaya suka shigo da warmers na abinci, suka dare masa suna kallon su. Uncle Ma'an, gashi na yanzu Madre ta ce za a kawo su Nasir yanzu. Wani mugun kallo ya bisa da shi, jin sunan da suke kiran shi a gaban friends ɗin shi. Taslima, ba na ce ka wanda sai kira na da wannan stupid name ɗin ba? Ya faɗa ran shi a haɗe. Nan da nan suka fara kallon juna, Hidaya ta ce, "Sorry Uncle Ma'au." Ta yi saurin rufe bakinta, jin ta sake faɗa suna. Ya kalle su tare nuna musu ƙofar da suka shigo ya ce, "Oya, get out!" Marasa kunya kawai. Fita suka yi suna dariya, inda Sara ta ce, "Ah, su uncle angon yaya Sumi, gaskiya sun yi perfect match wallahi." Matsalar ɗaya da yaya Sumi za ta sha fama da shi wajen miskilanci. Sai kuma sakin dariya, sannan suka shiga cikin ɗaki wurin amarya. Zaune suka same ta ana mata makeup. Duk ƙawayenta su ma suna ta yin nasu. Kallon ta suka yi, inda Sara tana cewa, "Gaskiya ya Sumayya kin yi dace da miji. Uncle Maruf ya haɗa ta ko ina. Kin ga kyawun da ya kuwa yanzu?" Hidaya ta karɓe zancen da cewa, "Wallahi Uncle handsome guy ne, ya haɗa komai a rayuwar ɗan adam." Taslima ta ce, "Tabbas ma kuwa, kyau, ilimi, nasaba, kuɗi, daraja, biyayya, tausayi. In fact, he have everything wallahi. What I mean is komai da komai yana da." Wani ƙayataccen murmushi Sumayya ta saki, tare da sauke ajiyar zuciya. Lokacin an gama makeup ɗin. Ta miƙe tsaye cikin wata doguwar riga bridal, ta ce, "Inti, ina yanzu?" Intisar ta ce, "Ina side ɗin shi tare da friends ɗin shi." Sumayya ta kalli Biba tana karya wuya ta ce, "Please Biba, ɗauko min wannan turaren." Biba ta kalle ta da mamaki ta ce, "Kin san dai ba yanzu ake amfani da shi ba sai an kai ki gidan miji. Uwar zubuɗi da azarbaɓi kawai." Ganin Biba ta hana ta yi saka ta yi tsaki. Ita yanzu so take kawai ta ganta a wurin shi. Saboda ta tsama ga wanda Madrid ta yi mata, ga waɗanda ta sha a ɓoye. Hakan ya saka duk take jin ta wani iri. Tana jin tamkar ta kai kanta. Sai dai yawan mutane ya saka ta kasa zuwa. Misalin ƙarfe 8 aka fara tafiya wajen dinner, wanda daga an gama an dawo za a kai amarya gidan mijinta. Maruf, ka je ka shiga mota, ana jiran ka, kaji ko? Madrid da ta shigo ɗakin shi ta faɗa. Don gaba ɗaya event ɗin da aka yi sai ta zo ta sa shi yake fita. Yanzu ma bai so zuwa ba, shi ya saka ta zo ta mai magana da kanta.
Babu yanda zai yi, yana jin haushi haka ya shirya cikin wani shegen yadi milk color da ratsin blue a jiki. Hula ya sa zanna blue da shoe cover, ya yi kyau. Sannan su Samir suka kai shi motar da aka tanadar musu shi da amarya. A ciki ya same ta, gaba ɗaya kamshin turaruka da na kubra sun turare cikin motar. Ma'aruf kenan, yana matuƙar son ƙamshi, hakan ya saka yi tasiri a cikin zuciyar shi. Ya zauna a kusa da ita tare da matsawa jikinta, ya riƙo hannunta yana limshe idanuwa. Jikin Sumayya ya fara rawa, nan da nan ta so ruɗewa. Duk yadda take tsananin son ganin shi da son jin shi, sai da ta ji tsoro yadda ya saka ta a jikinsa. Kamar ya gane ta ji tsoro, ya sake janyo ta jikin shi, yana ƙara shaƙar ƙamshinta ta hanyar ɗora hancinsa a gefen wuyanta yana shinshinawa. A haka aka ja motar. Yadda take jin saukan numfashinsa ne a fatar jikinta, ya sake ɗaga mata hankali. Duk yadda take son ganin shi kusa da ita, sai da ta daure ta dakatar da shi daga abin da yake mata. Shi ko ba kaɗan bai ji ƙamshinta ya tafi da duk wani imani na shi. Da ke iya daurewa har suka isa wajen event ɗin. Tuni aka yi take ni, kowa ya ci ya sha daga abin da aka tanadar a wajen. Yayin da Madrid ta barin kuɗi a wajen liƙe kamar ita ke buga su. Sai kusan ƙarfe 10 da dare sannan aka tashi, gidan Madrid ɗin aka koma kafin zuwa safiya a yi walima. Ango ya tafi da amaryar shi, don ba a buƙatar in kai amarya. Tun da su aka fara shirye-shiryen walimar wanda a AAA Event and Design da ke Kaba Crescent aka yi. Madrid ta ɗauko suka yi decorating harabar gida, sun ƙawata gurin sosai, ta yadda ko maƙiya ba za su kushe ba. Karfe 4:10 na yamma aka fito da amarya Sumayya. Sanye da afro lace white da ratsin baki a jikinsa. Sumayya ta yi masifar yin kyau, sai wani irin sheƙi take yi. Tana sagale da hannun Ma'aruf da shi ma kanshi abin kallo ne. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mishi, ka tabbatar da murmushin yaƙi da ke kwance a saman kyakkyawar fuskar shi. Saɓanin Sumayya da ke murmushin farin ciki da nishaɗi. Sai da suka fara zuwa suka gaisa da dangin Abba, sannan suka koma wajen dangin Madrid. Suka saka musu albarka, sannan suka koma inda aka tanadar musu kujeransu suka zauna. Yayin da sauti mai taushi ya karaɗe gurin. Sai wajen magariba sannan jama'a suka fara watsewa, yayin da Madrid ta iya yadda ta yi wa Ma'aruf nasiha, ta koma faɗin Ma'aruf ta yi kwanciyarta. Sai dai Abba da Maryam kaɗai ne suka yi musu nasihar, sannan suka ce ya ɗauki matar shi su tafi. Ko irin kukan nan da ake yi Sumayya ba ta yi ba, illa murmushin da take ta yi tana yaƙi haƙora, duk da irin sharar da abokan wasa ke ta yi mata. Ɓangaren Ma'aruf kam yadda ka san shi ne amarya haka ya koma. Kallon mutanen gurin yake ta yi kamar ya fasa kuka. Yana neman Madrid amma san bai ganta ba. Kasa haƙura ya yi kira Maryam ya tambaye ta, ina Madrid? Ita kanta Maryam ta san Madrid ɓoyewa ta yi saboda san autan nata. Maryam ta kalle cikin ƙwarin gwiwa ta ce, Auta, hidima ta wa Madrid yawa, tana can gurin family ɗinsa Abba suna ƙara gaisawa. Daga haka ta ji hannun shi. Ɗannan Madrid suka rafa masa baya har kusa da sabuwar motar shi da Abba ya bashi yau. Nan suka shige ta da motar suka tafi. Sumayya na ta faman dariya. Haka suka isa gidan shi da ke GRA, wanda tun daga waje za ka gane tsaruwar da gidan yi. Babban falon gidan da ke ɗauke da wasu tsale-tsalen royal chairs suka samu masauki. Yayin da ya zube saman three-seater ya dafe kanshi da ke masifar yi masa ciwo, yana sara mishi kamar zai fashe. Ita kam Sumayya tsaye ta yi, ta ware hannayenta tana juyi a hankali, tare da ƙarewa falon kallo har na tsawon minti 10. Sannan ta dawo ta zauna a saman hannun kujerar da yake kai, tare da dafa bayan shi. Ta yi ƙasa da kanta ta kira sunan shi a hankali. Dagowa ya kalle ta sannan ya kamo hannunta, ya dawo da ita gefen shi, ya zaunar da ita. Ya mayar da kanshi ya tallaɓe tare da limshe ido. Wani irin daɗi ta ji ganin yadda ya mata. Ya Ma'aruf, yunwa nake ji. Ta faɗa lokacin da ta kai hannunta ta shafa sajen shi a hankali. Shiru ya yi mata, ya ɗauko ya shi typing message ya tura, sannan ya kalle ta ya ce, Ki jira ga Ahmad nan zuwa. Turo baki dai ta ce, A'a ba sai ya zo ba gaskiya, na daina jin yunwan ba. A hankali ya kalle ta ya ce, Why? Kai tsaye ta ce, Wannan lokacin bai kamata kowa ya shigo mana gida ba, yaya Ma'aruf. Yau rana ce ta musamman da komai kai ne ya kamata kai. Ya buɗe baki da niyyar yi mata magana ya ji ƙarar doorbell, ya miƙe ya nufi ƙofar. Ahmad ya gani riƙe da leda ya miƙa mishi tare da yi mishi sai da safe, ya juya ya tafi. Ko da ya zo gaban ta ajiye mata leda kawai ya yi. Ya juya ya shige faɗin da ke kallon tsakiyar falon ya bar ta ana. Ita kam Sumayya gyara zama ta yi, ta fara cin naman kajin da ke cikin ledar. Sannan ta kunkuɗi fresh milk ɗinta tare da limshe ido. Duk da bata ji daɗin yin da ya watsi da ita ba, tunda ba haka ake yi wa amarya ba. Ta ƙyale shi ne kawai saboda dama ta san hakan za ta iya faruwa. Sannan ta miƙe ta nufi handbag ɗinta, ta fito da wani ruwan magani ta shanye shi tas, ta ajiye robar. Ta ƙara janyo wani dunƙulen baƙin abu kamar curin dawo, ta fara ci tana yatsuna fuska saboda masifar ɗacin da abin ya kira shi. Wasu wasu sai da ta ciro abubuwa kala-kala na magani kusan biyar ta cinye.
Sannan ta miƙe tana sakin wata irin miƙa. Ta tsallake ledar kajin a nan gurin. Tana faɗin da ta gama a rufiya nufa. Sai ta tarar da shi a gaban mirror da wani tawul yana combing ɗin suman shi. Ta cikin mirror ɗin ya hango ta, ya ɗauke kai kamar bai ganta ba. Murmushi ta sannan ta faɗa cikin toilet ɗin riƙe da handbag ɗinta a hannu. Shi kam taɓi baki yayi, ya ɗauki jalabiyar safara ƙal ya sanya tare da shimfiɗa fayin mat ya kabbara sallah. Ko da Sumayya ta shiga toilet, inserting magungunan ta fara yi kamar hauka. Sannan ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. Lokacin har ya sallame sallar shi, har ya koma ya kwanta saman gado abin shi. Daga bakin toilet ɗin ta saki tawul ɗin a hankali ta haye gadon ta kwanta a bayan shi saboda masifar feelings ɗin da take ji a jikinta sakamakon kayan matan da ta kwankwada. Gaban shi ne masifar faɗuwa jin ainihin da take. Shi ya tamka a mafarki. A take fara tunanin anya Sumayya ba ta bin maza kuwa? Wani ɓangaren na zuciyar shi ya bashi amsa da ina za ta gansu bayan kullum Madare na tsare da ita a gida. Kiran sunan shi da ta yi ya katse mishi tunanin shi yayin da ta fara faɗin, "Sorry, ba na iya kwana da kaya a jikina saboda ƙuraje ke feso min masu ƙaiƙayi." Gyaɗa mata kai yayi ba tare da ya iya juyowa ba saboda kanshi yayi masifa kullewa. Ita kam hakan bai hana ta yawo da hannunta saman ƙirjin shi ba, tare da ɗora kanta a gefen wuyan shi tana saka mishi wani irin numfashi. Duk irin yadda ya so ya daure ya share ta kasawa yi. Dole ya juya ya fara mai mata martanin saƙon da take isan masa. Don gaba ɗaya ta sa zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Yayin da Sumayya ta ji ta fara fita hayyacinta, ta gigice tana kiran sunan shi cikin zakuwa. Hankalinta ta mayar kansa Laure ke tambayar Lauratu ina za ta je. Cikin ladabi Lauratin ta ce, "Zan je na duba Baffa na ga jikin nashi." Daure fuska Sallau ɗin yake yana kallon fuskar Lauratu da ta yi ado da kwalli tare da uban jan baki a saman goshinta. Sannan ya kalli karama da ke riƙe da hannun Lauratun tana lilo. Ya ce, "Haba Lauratu, a kuma za ki fita ba zan mu kalli miki fi sabilillahi." Shiru Lauratun da tana kallon ƙasa yayin da karama ta sheke da wata irin mahaukaciyar dariya ta ce, "Amma ku an cuci mazan waje. Ya Lauratu, me za su kwalla da fuskar ki duk baƙin kwalli? Ni dai mu tafi, ina so na ga babba." Da yake ya san halin ƙaramar, kar ta je ta yi masa abin da bai yi tsammani ba, don haka bai ce mata komai ba, ya kalli Lauratin cikin sanyin murya ya ce, "Ki taimake ni Lauratu, kar ki fita da wannan kwalliyar kowa ya kalla, wani iri nake ji a cikin zuciyata. Sannan kuma da girman Allah, ki zaɓi ɓatan mayafi, ki kulle duk cikinki. Ki zo mu je na raka ku ki gano shi, mu dawo tare." Yadda kai Lauratu ta yi sannan ta koma cikin ɗakin, ta goge kwalliyarta, tare da ɗauko ƙaton zani ta lallaɓa. Ta sake fitowa ta iske shi kaɗai a wajen. Cikin sanyin murya ta ce, "Ƙarama fa?" Kafin ya bata amsa suka hango ƙarama ta fito daga ɗakin Zulai, riƙe da ƙatuwar ƙwarya ta nufi bukar ta ajiye. Sannan ta ja ta tsaya bakin ƙofar gidan tare da juya musu baya. Zulai kan fitowa ta daga cikin ban ɗaki ko buta babu. Ta wurga wa ƙaramar harara kamar wata kishiyarta, sannan ta shige ɗaki tana waƙa a hankali. Da sauri Laura ta nufi gurin ƙarama, ta ja hannunta suka fita, yayin da Sallau ya mara musu baya. Kamar wani mai gadin su yana yi yana kare Lauratun, gudun kai 'yan garin su kalle mishi mata. Sannan duk wani motsin ta saman idon shi take yi. Ita kama hankalinta na ga ƙarama da ke ta faman fitar da numfashi kamar namijin zakin da ya hango nama a lokacin da yake cikin yunwa. Tun a hanya ake ta kallon su ana zunɗen su. Babu wanda suka kula bari ya san abin da yake faruwa. Duk da cewa zuciyar Lauratu cike take da fargaba kawai ko wata ya tare su. Suna shiga gidan suka iske gidan cike da jama'a, ana zagaye Lado da ke kwance a tsakar gida. Yayin da mai tafasa ke tsaye tana ta zuba ruwan tijara ita kaɗai. Sallama ce ta saka matan gidan faɗin, "Ga sunan ma mai tafasa." Ta watsa hannu a baya ta nufo cikin masifa ta cakumi wuyan ƙarama tare da jinyo ta, ta je ta dire ta a kusa da Malam Lado tana faɗin, "Allah ya kawo ki manahika. Kalli fuskar wanga ɗiya Lado, ta gidan uban wata ya kama da zuri'an mu da zaka faɗa mana cewa ɗiyarka ce." A sanye Lado yana zubar da hawaye ce, "Wallahi inna, wannan ɗiyar jini na ce." Lado ban da mutunci fa, ka kiyaye ni shanyayye kawai. Ta kwaran kwatsa ƙara maimaita wannan zancen sai na zabga maka mari a kumatunka. Duk da kake a hakan. Ka bar tunanin dan ka fara samun sauƙi zan ɗauki shirme da ɗaukar kai masifa. Ta ƙara shi magana tare da dungure mishi iya. Ta bi baki kundum ta yi tana faɗin, "Ba abin zafi Lado ya amshi wannan ɗiyar ba mai tafasa. A dai sake dubawa don komai ma zai iya faruwa." Juyawa ta tana karkaɗa yatsu tana cewa, "Faɗa min, a me ya amshe ta algunguma?" Ya tsina hanci kundum da ta juya iya ba tare ta ce komai ba, sai uban tsakin da ta ja kamar bakin ta zai cire. Wata mata ce da ke tsaye cikin garken dabbobi ta ce, "Ta ya ba zai amsa ba bayan ita kanta yarinyar mai ya ce, mayu kuma menene ba sa yi wa mutum? A ranar Allah ba abin da ba za su iya yi ba." Da sauri mai tafasa ta saki wuyan karama tare da dafe ƙirji tana faɗin, "Raba da aikin mayu ni kam, Ke Lauratu! Ɗaya kai Lauratun ta kalle ta, sannan ta kalli ƙarama da ke raba ido tana kallon mutanen gurin. Lauratu ta ɗaga kafa za ta isa gurin da mai tafasa take. Sallau ya sarin kamo hannunta ya ce, "Zan ɗauki komai a duniyan nan, amma ban da cin zarafin ki, Lauratu." Kallon shi da idanuwanta da suka ciko da ƙwalla, ta gyaɗa masa kai a hankali. Sannan ta zame hannunta daga riƙon da ya mata, ta nufi inda su mai tafasa ke tsaye. Ta kama hannun ƙarama ta riƙe gam. Ihu Kundum ta saki tare da zubewa ƙasa tana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri, kar ki cinye ni 'yar nan, wayyo Allah za ta kashe ni. Na shiga uku, wayyo." Mutanen gidan suka ɗauki bagon salati mara ƙarshe suna faɗin, "Shikenan ta kama Kundum." Yayin da suka yi kan ƙaramar suka damƙe ta kamar wata ƙatuwar mace suna faɗin, "Wallahi sai kin tsallaka ta ko mu ci ubanki, munafukar yarinya kawai. Daga zuwa shine zaki kama ta?" Wata mata ta kai mata rankwashi a tsakiyar kai. Dafe gurin ƙarama ta tana turo baki da ce, "Kai, kai, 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 wace ce?" Ubar rankwashi mai tafasa ta kuma kai mata tana faɗin, "Hafsatu Walla ce don ubanki." Ta faɗa tare da watsa bakin hannunta saman fuskar ƙarama. Sannan ta kashe ta da mari, lokaci guda ta cakumi kwalar rigarta. Ta ɗaga ta sama ta tsallake Kundum da ita. Sannan ta dire ta a ƙasa cikin mugunta da zalunci. A jiya zuciya Kundum ta saki ta miƙe sambar. Tana bubukarta tana ɗingisa ƙafa riƙe da ƙirjinta tana hucin wahala tare da zari idanu cike da azaba. Ƙarama kam kuka ta saki da ƙarfi saboda yadda mai tafasa ta dire ta a ƙasa har sai da dutse ya fasa mata tafin ƙafarta. Yayin da Laura ta rungume ta da sauri tana kuka tana ba hanyar barin gidan da ita. Sai dai mugayen matan da ke zagaye da gidan ne suka fara dukan su suna faɗin, "Munafuka!" Sallau da ke tsaye bakin zaure ya ƙaraso cikin gidan, ya zame musu kamar mahaukaci, ya kwaci matar shi ya rungume. Suka bi ƙauyen ana ta yi musu ihu. Yayin da ita kuma Laura take rungume da ƙarama da ke ta faman son kwacewa ta koma, amma Laura ta hana. Hakan ya saka ta goge hawayenta tana faman ajiyar zuciya. Kundum ko tana shiga ɗaki ta fara karkaɗa jemammen ƙugunta tana wani irin gwatso tare da yin gwalo. Ji tai kamar ana dukan fatar jima a ƙasa. Ta jawo wani koɗaɗɗen zani za ta ɗaura. Lokaci guda ɗakin ya kaure da wani irin duhu. Yayin da ta gwalo ido waje tana lalubar ƙofar fita, amma ta rasa ta. Cikin dauriya ta fara karanto addu'a su ta jahilai irin da mutanen da. Yar kyalwa bai waye ɗakin Kunduma tartar. Yar kyalwa kunna ya tila na ga haske. Sai dai maimakon ta ga haske, sai kawai ta ido huɗu da abin da ta tsana a rayuwarta. Karama ce ta gani duke durƙushe a gurin ƙafarta, yayin da ta kama agararta ta ciza cike da mugunta. Cikin jin haushi Kunduma ta ce, "Awo, dama ke ce ko munafika? To ta kuran kwatsa sai dai a fitar da gawarki daga ɗakin nan." Ta duka da niyyar cewa kuma wuyan ƙarama, amma sai ta neme ta ta rasa. Wani irin ihu ta kwala yayin da fitsari ya samu damar sulalewa daga jikinta, ba tare ta shirya zuwan nashi ba. Ƙaramar ta sake gani tana yawo a saman ɗakin, ɗauke da ƙatuwar wuƙa jawur da ita tana cakawa iska. Duk lokacin da ta caka wuƙar, azaba a cikin Kundum take ƙarewa. Ihu Kundum ta fara yi tare da sakin zawo tana neman taimako, amma babu mai jin da duk mutanen da ke cikin gidan. Girman ƙarama ya ninku sau shida yayin da manyan haƙora suka fito ta ƙarƙashin haɓarta. Ta fara zagaye Kundum da ke fitar da nishi sama-sama da alamar sumewa za ta yi. Daga nan lamarin da bata taɓa cin karo da shi ba tsawon rayuwarta. Azabar tsoro ne ya saka Kundum sandarewa a gurin, yayin da ta silale ta gaba ta faɗi a saman tarin ƙasar da ke zuba a tsakiyar ɗakinta. Malam Lado kam tun da ya rufe idon shi yana hawaye, bai sake buɗewa ba sai da tarin mutanen da ke tsakiyar gidan suka watse. Sannan mai tafasa ta matso ta zauna a kusa da shi tana faɗin, "Ladona, yanzu kai Ladona baka san cewa bayan kwanciyar da kai Hamsatu Walla bokaye ta fara nema ba, don ka amsa cewa ɗiyan nan ‘yarka ce ba? Baka san irin makirci da cin amanar da Hafsatu Walla ta yi maka ba? Yanzu sunanka duk ya ɓaci a garin nan da ma maƙota baki ɗaya." Girgiza kai ya cike da takaici don shi kam yana da tabbacin sharri ne irin na mai tafasa take son yi wa Hafsatuwa. "Ladona, na san ba za ka gane irin sharrin da suke yi maka ba. Sharrin nasu ne ya saka na ga wannan yarinyar tana zuwa baka abinci. Ashe magani suke barbaɗa maka a ciki. Dan kawai idan ka ji sauƙi ka dage da cewa ƙarama ‘yarka ce." Ta ƙarishe magana cikin siga kwantar da murya. Har lokacin bai buɗe idon shi ba, sai dai hawaye da ke zuban masa da baƙin cikin yadda ake sheganta masa ‘ya. Dariya ta ce, "Yanzu da bakin ka Ladona, babu saurin yin kuka kuma. Ai yanzu ma jira nake Hansai ta dawo garin. Dan jiya mai unguwa ya ce min yau da maraice za ta dawo. Shi ya saka ka ga yau ko tafasa ban je ɗebowa ba. Ni yanzu na tanadi gorori da sanduna na dukan Hansai da ta jefa ka cikin wannan masifar har aka samu damar cutarsa. Kai Lado, bari na gaya maka. Ni har likafanin da za a nannaɗe Hansai na tanada. Don wallahi ƙaramin yaƙi za a yi a wannan ƙauyen yau ɗin nan. A radin Allah ina son ka Ladona. Duk wanda ya ce za ya taɓa ka a garin nan to wallahi ba shi da riba a rayuwa." Shiru ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Haka ta ƙaraci zamanta tare da surutunta bai tanka mata ba.
Wani yaro ne ya shigo da gudun tsiya yana faɗin, "An sai ta dawo mai tafasa." Daram, dam, dam. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.